Halin so, halin so, halin so.
Salamu alaikum. Amira. Ikon Allah. Amira.
Na'am.
Ya jikin? Kafar yaya?
Wala umma ga ta nan amma da sauƙi sosai fa. Abin ma fa ya kwana biyu. Cewa ya kar a faɗa miki saboda kin san yana son ki tamkar mahaifiyarsa kuma baya son hankalin ki ya tashi. Sai cika in faɗa miki. Amma da sauƙi sosai.
To amma ai yanzu da na ji biki ji yanda hankali na ya tashi ba, shi yasa nace dole sai na zo na ganki da.
Allah sarki umma, dan Allah ki kwantar da hankalin kina da sa damuwa a ranki. Na fa warke fa, ciwon ya daɗe.
Kai. Ki ji yanda nake ji ba wallahi.
Yanzu barin sa a kawo miki soyayyar kaza da naman kan rago da lemuna dai ki ji daɗi. Barin sa a kawo.
A ɗaya fara kawo kazar dai tukunna kafin na ragon.
To shikenan. Baraka! Baraka! Baraka!
Na'am.
Yauwa, zo nan Allah.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Baraka.
Na'am.
Wannan umma na ce.
Allah sarki, sanda zuwa. Kin zo ina ta aiki a kicin, wallahi ban kula da ke ba.
Kaza nan kin gama soyawa?
A'a, ina dai kan yi.
Yawwa, to dan Allah a kawo mata. Sannan naman kan ragon nan ma a sa shi a microwave yayi ɗumi. Duka dai a kawo mata da lemo da ruwa.
Insha Allah yanzu ma.
Wace ce?
Kai, Baraka, umma mutuniyar kirki ce in gaya miki. Kin ga yadda take kula da ni? Ta gyara gidan nan, ta yi girki. Umma tun kan ma fa in ji ciwon tana zuwa gida.
Ke. Wace ce ita na tambaye ki ni ba kirkinta ba?
Kanwar mijin kanwarsa ce.
Kanwar mijin kanwashi? Ke? Ashe baki da hankali? Wannan wace irin alaka ce? Alaƙar dangantaka ai ta yi nisa. Me za ta hada? Ba abin da za ta hana wannan dangantaka. La haula wala quwwata Amira.
Umma tana da kirki. Umma to ai tana taya ni ayyuka ne. Da kwana ma za ta rinƙa yi.
Eh, a ina kwana a nan gidan?
A ai yanzu ba kwanan take yi ba. Yanzu a gida take zuwa take kwana, kawai aiki take zuwa.
Kai, ai bari in gaya miki, wallahi ki sallame ta. Sallamar ta zaki. Wannan san kace ce budurwa? Wannan yarinya kika ajiye a gidanki ke daga ke sai mijinki. Ke kina nan kina jiya, ita kuma tana can tana jiya ce ki?
To shikenan umma, insha Allah yau zan sallame ta. In Allah ya yarda.
Ai dole ne ma a sallame ta. Ai a yau ɗin nan za ta bar gidan nan ba gobe ba. Kin ga idan har ba za ki iya yin abin da kike aikin gidan ba, ni na yadda zan tattaro kana in dawo nan. In kika warke sai in koma. To ai Islam tana nan ta yi gadi.
Ba dai umma, ha ba na fa warke. Ba sai kin zo wallahi, ki zaman ki, ki kwantar da hankalinki. Na warke fa. Kake wani damuwa wallahi.
Ya hankali na zai kwanta da wannan sankaceciyar budurwa a gida? Ke na fa daɗe ina tufka fa kan fa a zo a yi min warwara fa. Ba fa na son fa irin haka fa. Ke kar a kulla min salalan tsiya fa. Ba na so.
To shikenan umma, insha Allah zan sallame ta. Allah ya yarda.
A'a, sallame ta. Wallahi sallama ta za a yi. Ina?
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Yi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ya, eh, mai ma'aikacin ma. Da aka yi? Lafiya kalau. Hello? Zuwa.
Eh. Na'am. Haka ne. Yaya, na gaya maka ka rinƙa bin abin nan a sannu a sannu. Ka rinƙa bi a hankali. A'a. Kai kake da gaggawa yaya. Yaya.
Zuwaira.
In ka yi abin da nake so, wallahi ba za ta ƙara kwana a gidan nan ba sai a cikin gidanka. Yo ai ni ka san kwanan zancen yaya.
Ba matsala in dai magana kuɗi ce ba ki da damuwa. In dai zancen kuɗi ne an gama. Ni kawai matsala ta da ke ƙwaya ɗaya ce. Duk waye wannan taki a ce ba ki da account? Kawai ni shine matsala ta da ke Zuwaira.
Ni babu wani ina da matsala.
Wannan yawan sintirin da nake yi zuwa da dawa gidanku ido yana yin yawa. Za a iya zargi na akan wani abu.
Ko ba haka ba ne?
A ni fa na gama maka iya abin da zan maka yaya, gaskiya na gama maka.
Kin ga da Allah, haba masifaffiya da Allah, mai ya kuɗi lashen wani za a baki, ba matsala.
Zuwaira, abin da kunne na yake ji gaskiya ne? Yaya Yushau a cikin gidana ake gaya wannan kakkausan kalamin?
Wannan fa magana tsakanina da yaya Yushau magana ce ta cikin gida. Dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. Ba magana ake ta a sako bare a cikin maganan nan ba.
Sai lamanta da ita.
Eh.
Na faɗa maka da akwai kaya. Ina da wanda an ka tamfaya mata har jibi. Kai har gata. Ina da wanda kuwa sai jigata za ta farfaɗo.
Ka ce yau a gidanka kake kenan. Shi yasa nake son sabga da kai. To amma abin da nake so da kai, ka san mu wannan wajen namu, irin wannan magungunan na bacci ba a kawo sana, saboda komai namu nan sahihin magunguna muke sai shi a kamfanin nan. Ƙasa za mu sauka mu je mu magana, saboda akwai irin CCTV kyamara ɗin nan. Yanzu ana gani na da kai an fito da wannan abubuwan, to fa sai ya rasa ta aiki na, gwara mu sauka ƙasa.
Faɗan cikin gida. Wato duk yadda kike kyautata alaƙar mu cewa an zama ɗaya, yau za ki sa igiya ki datse wata kan ni ne bare ko? Saboda kina cikin ɓacin rai, to wallahi ba zai yi ba. A cikin gidana ba za a ci mutuncin ya Yushau in zuba ido ba. Bawan Allah nan menene bai mana ba? Wannan ai sai ya zama butulci.
Allah manta da su, aka karya dokar Allah ma balantana da ɗan adam.
Allah mutumi ne.
Ka faɗa haka. Amma tun da ka ce haka, mu je ƙasar da akwai abin da zan baka ka bata. Amma dai fa kuɗin ka shagalinka.
Gaskiya ba ka da matsala, kuɗi akwai su. Enough kuɗi suna nan, kawai mu je ba kuɗi.
Wayyo baby, wayyo Allah. Yayi sha'un ne ya ɓata min rai. A fusace nake. Amma yanzu ɗan ganin nan naka na ji sanyi a raina, kuma maganan ma na haƙura.
Ake ɗin ce in kika hau sama abin ba daɗi. Bai kamata ba, in ma wani abu yayi ɗan adam ba wanda baya kuskure, sai ki masa uzuri. Me bai mana ba?
To ai shine yana da matsala ne.
Kar in sake ji, don Allah, a cikin gidana ni ban yadda a ci mutuncin yayi Yushau ba.
Yana na bar magana.
Zamtu mabuɗin wahala, ni nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Halin so, halin so, halin so.
Na san kai farin cikin gani na haka ko?
Ni kuma na yi baƙin ciki. Na yi baƙin ciki da ganinki. Yaya za a ke da na ajiye ki a ɗaki ki zauna baki da lafiya, kuma zan zo in same ki a nan wajen a zaune? Yaya aka yi haka?
Ka kwantar da hankalinka, ai na warke.
Gaskiya baki warke ba. Kin ga ni ba na son wai sannan ma tukunna. Baraka! Baraka! Baraka!
Ka daina wahalar da kanka. Domin kuwa ba za ta ji ka ba, ba ta gida.
Ban gane ba zan ganta ba kuma ba ta nan. Ina ta tafi?
Yaya ciwo yana a jikina, ni da na ce maka na warke, ai na warke.
Amira, ina Baraka take?
Na sallame ta, tunda na warke.
Ya za ki sallame ta bayan aikin da aka kawo ta bata gama yi ba kuma ki sallame ta? Na fa kawo ta ne saboda ki. Ba na son abin da zai taɓa min lafiyar ki.
Ka yi haƙuri, dan ni ne, kuma na riga na samu sauƙi, to me amfanin ta a gida?
Gaskiya Amira baki warke ba, ni a gona baki warke ba. Yaya ana lallaɓa ki in zaunar da ke? Eh, ki samu lafiya cikakkiya kuma ki tashi ki zo ki fito nan kuma ki ce kin sallame ta bayan ga aikin da aka kawo ta ba ta yi ba za ki sallame ta? Kin ga ciwon nan ki ka ji shi, amma ni ne nake jin sa a jikina. Shi yasa ina wajen sana'ata a zaune ga baki ɗaya hankali na ya tashi, zuciyata ta tukunzuma, na baro wajen. Ashe abin da zan zo in tare kenan. Matar tawa guda ɗaya, my one, my heart ɗina, zuciyata, amma a ce yanzu in same ta nan a zaune, gaskiya ni ban ji daɗi ba.
Yusha, ciwon nan fa a jikina yake, kuma na ji na warke, ba abin da ba zan iya yi ba.
Gaskiya kin ɓata min rai Amira, kin ɓata min rai.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu
Allah sarki mijina.
Ni nazari Zuwa gaba zai jawo matsala.
Kana sona da yawa.
Alaikum alaikum salam. A'a. Baraka.
Na'am.
Yaya? Ya na ganki haka?
Cewa aka yi in taho.
Wai ke me yasa ke da kunnen kashi ne? Waye ce ki taho?
Anta Amiran ce da kanta ta ce na dawo.
Anta Amira? Ɗazu ɗazun nan fa yaye min waya ya ce jikin Amira yayi tsanani sosai.
A tsinewa mai ƙarya?
Baraka! Ni ce mai ƙaryar ko kuma yayana ne mai ƙaryar?
Yanzu yanzun nan fa muna wasa da dariya da ita a gida, kuma sannan a ce jikin nata ya ƙara tashi.
Baraka, bana son haka. Bana son wannan rashin mutuncin. Bana so. Idan kuma kin ga rashin mutuncin da zaki rinka yi min kenan, to in barki da yayanki. Idan na biyo ta nan, ke sai ki biyo ta nan. Idan na biyo ta can, sai ki biyo ta can. Baraka, bana son haka. Idan kuma ba haka ba, tunda kin fi ganin mutuncin yayanki, to in bar shi shi da ke ku dambata ku gwabza. Tunda ni ba kya jin magana ta. Dan na tabbatar yau sai kun hauro rimin gafiya kun faɗo a na ɓera. Billahi lazi yanda kika tara tarin laifi a cikin gidan nan.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Ni nazari dan zuwa.
Me za ki ɗauka a ɗakin? To ki ɗauko abin da za ki ɗauko ki tattaro ki tafi. Billahi azim ba ki kwana a cikin gidan nan ba. Ba za ki kwana ba. Bari ya dawo cikin gidan nan ya zo ya tattara ki ya tafi da ke. Ha! Wai me yasa Baraka kike ɓata min rai ne? To wallahi tallahi bari ya zala dainin ya dawo. Kin gama ko baki gama ba?
Kinga Zuwaira. Kinga Zuwaira. Kina ji na? Yaya zan koma gida in je in samu yarinya ta tafi a halin abin da ta zo yi kuma bata tsaya ta yi ba, bata yi abin da aka ce ta yi ba. Kwarai kuwa, kinga Zuwaira, na fa koma gida ba dan matata na koma gida ba, na koma gida saboda yarinyar nan, shi yasa na koma gida. Kuma kawai sai in je in samu yarinya ba ta nan. Kinga sai da na shirya, na gama shiri na, na ki zama a ma'aikata. Eh, wurin sana'a ta, wurin neman abinci na, na ki zama, yau kwana na nawa ban zauna a wajen aiki ba saboda yarinyar nan, kuma sai in je in samu abin da aka kawo ta yi ba ta yi shi ba, ta yi tafiya ta. Gaskiya gaskiya ban ji daɗi ba. Zuwaira, abin da nake so da ki, kin gani, ki saurare ni, dole ne. Kin ga ba fa ta wajen ki ne kawai fa zan samu mata ba fa, mata zan iya samun su ta ko ina, na biyo ta wajen ki ne dai kawai. Yawwa, ko ina na shiga ga nan a gari da kuɗi na zan iya samu fiye da yadda abin da nake nema, dan kawai na biyo ta wajen ki ne. To abin da nake so da ke, har idan kina so ki samu kuɗi, to ki saita wayan nan. Idan kuma ki saita wayan nan ta saitu ba, to babu abin da zaki samu, ina gaya miki. Kawai ki zama a wajen sana'ata saboda yarinya kawai sai ta tafiyarta. Ni ban koma gida don matata ban gane ki. Yawwa.
Yushau, wai yanzu dama Yushau abin da kake shirin fara kenan? Ka tafi gidana da ta ka tafi ne gun iyalinka, ashe ka tafi ne da ka yi wani fasikanci? Yanzu Yushau ba za ka ji magana da ake gaya ma ba?
Me ya faru? Me aka yi? Ni fa bana son zargi, bana son zarge-zarge. Ka zo kana cewa na ji kunya, me ka ji an yi? Me aka yi?
Yusha'u, ni fa zargin da nake yi ka tafi gida ne don ka kula da iyalinka. Ashe ba haka ba ne ba, wato ka je ne gun wata yarinya ko? To bari in gaya ma Yusha'u, shi arziki ba a haɗa neman arziki a haɗa shi da fasikanci, sai dai a yi abu guda ɗaya. Ko kai fasikancin ko ka nemi arziki, ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa su waje ɗaya ba, wallahi ka ji na gaya ma. Don haka wallahi ba zai yiwu wannan kamfanin ka zo mana da abin da ka zo mana da shi yanzu ba, wallahi Yusha'u ka ji na gaya ma.
Shi ne nake tambaye ka, me ka ji an yi da kake wannan? Kaga baka haife ni ba fa, ba kai ka haife ni ba, kuma ba kai ka kawo ni wajen aikin nan ba. Kowa ka gani a wannan ma'aikaci shi ya kawo kansa, kuma ɗaukan shi kai. Na farko ba shugabana ba ne kai, na farko ba kai ka ɗauke ni aiki ba, abokin aiki ne kai, kai abokin aiki na ne, ni ma abokin aikin ka ne. Ka daina ga mu irin waɗannan maganganu. Me ka ji an yi? Me aka yi? Eh, haifa ta kai? Ba ka haife ni ba, ba ka zo ka dinga daka mun tsawa. An ga maka iya nan wurin ne zan yi abin da raina yake so, ba sai anan zan yi abin da raina yake so ba.
Ok, aha. Gaskiya ne, kai daidai. Kai? Dama wannan mutumin abin da yake shirya kenan?
Ni na zata ya tafi gida ne zai kula da iyalinsa ko kuma a'a cewar matarsa take son ganin sa. Ashe kwata kwata ma ba abin da ya tafi ba kenan. To ya kamata in ɗau mataki sosai a wannan kamfani.
Yaya ne? Me ake nema?
Umma, abinci nake nema.
Yunwa ke ji?
Yunwa nake ji.
Ta, ai kwashewa na yi. Ai tunda na lura ke ba karuwa ake da ke ba, dan me zan ba kayan abinci na? Ai kwashe su nai daga ciki da na gama nima na dafa na ci sai na ebe abina, tunda ba a karuwa da ke kuma me zan zauna ina ci da ke kullun? Ke sai dai ki ci abinci ki zauna? Ba idda ke ba?
Umma, ai ko wanda bai san ka ba zai baka abinci.
To in haka ne, in lada nake nema in nan ɗauka in kai wa almajirai ma. Ai sai in kai wa almajirai in ba su sadaka, tunda ba ke kaɗai zan samu lada da ke ba. Shine magana.
Umma, maganar fa da na gaya miki ba faɗa ta bace ba fa. Faɗar Ubangiji ce, tunasar da ke ne.
Oh, tunasarwa kike yi? To ni ma ina so in tunatar da ke. Ba idda kike ba? To tunda idda ke sai ki bari in kin gama idda sai ki ci yan nan. Ke ai na lura da ke tunda kika zo gidan nan ba yadda za a ƙaru da ita bace. Ke ba wadda za a rufa juna asiri bace. To tunda ku haka kike, haka kika zaɓar wa kanki, to haka zaki haƙura. Abinci na kwashe na hana ki. Saboda haka wannan shine karatun da zan miki ki gane ki san cewa abin da nake nufi. In ba haka ne miki ba, ba za ki lura ba. Ni ke gaya wa idda ki.
Allah ya kyauta.
Eh, je ki. Allah ya kyauta na gaba kenan wanda bai faru ba. Wannan ai an riga an gama. Ni za ki gaya wa na nuna miki, na gaya miki ga hanyar da za mu bi mu samu fita, kin ki. Ke kullum sai dai in dafa in baki ciki koshi ki kwanciyar ki ke mai idda. To ba zan baki abincin ba. Idan ne miki haka shine za ki gane cewa lallai sai kin kula bawan Allah can mun samu karuwa da shi. Ke babu wata karuwa da za a samu da ke, to ai sallah ma yan nan dalla da ake yin ta. Bari ki jin gaya miki. Kuma haka za ki haƙura, ba zan ba da abincin ba. Ki koshi ba za a ƙaru da ke ba a kan me?
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kake jera mata, me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.
Halin so, halin so.
Kasha, wannan lamarin yana ban mamaki. Ka san da cewa wannan shine dalilin da yasa mutane da yawa suke cewa kuskure ne ka auri 'yar mace?
Haka ne, amma macen ba kowace ba. Don ita wannan matar ta musamman ce. Don wasu ba za su yi 'ya'yansu haka ba. Ni a tarihi ma ban taɓa ganin matar da take wa 'yarta irin wannan abin da ita wannan baiwar Allah take wa matata ba. Wannan ya sa ma har nake zargin an ma ita ce ta haife ta. Saboda duk wadda ta haifi 'yarta ta sunna ta halali, Ai alkhairi ya kamata ta kallon wa 'yarta, ba al'amura na zahiri ba na duniya.
Gaskiya dai abin da mamaki. Amma ka ce min Islam tana son ka matuƙa da gaske. Amma ya aka ta je ta samu guri ta share waje ta yi zaman ta ko tunaninka ba ta yi.
Haka ne, amma ko ina take ina ji a raina cewa tana tare da ni a zuciyarta. Duk da cewa ba ma waya saboda wasu dalilai. Amma na ji a raina cewa tun da na ji har yanzu santa bai fita daga raina ba. Ita ma akwai na cikin zuciyarta. Islam ba ta ƙarya. Tabbas kalmar da take gaya min ta ƙauna haka take, bata canja ba. Kuma na san duk daren daɗewa insha Allah za ta iya dawowa gare ni. Saboda ko a wani hali take ciki yanzu na san ba mai daɗi ba ne in dai a wannan gidan take.
To gaskiya wannan lamari sai dai mu bi shi da addu'a. Domin wannan mahaifiya ta ba ta kan hanyar daidai. Sai dai mu mata fata, mu mata addu'a Ubangiji Allah ya shirya ta ta dawo hanya madaidaiciya. Domin ka san ana cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo.
Sosai.
So mu bi ta da addu'a, idan Allah ya yi shiryawa ce, insha Allah za ta shirya.
Allah ka samu dace.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
To, dama dai wata magana ce. Tun jiya nake ta juya zancen a cikin raina. Kamar in faɗa, kamar kar in faɗa. To, kada in zo ban faɗa ba. Nan gaba abubuwa suka kwaɓe suka taɓarɓare a ce ban yi daidai ba, ban yi adalci ba. Idan kuma na faɗa, ƙila kuma al'amari izo ya zama ba daidai ba.
Wani abu ne kuma sabo ya faru?
Wai maganar Baraka ce. Ka san ita Baraka ta fi son ta ga ta dawo nan. Ta zo tana tara samarukan nan tana gane-gane. Shi kuma gidan yayi Sha'u gida ne mai doka da oda. Babu wanda ya isa ya motsi sai da yardarsa. Nan kuma guri ne da zai zama ci barkatai. Wannan ƙawar ta shigo salamu alaikum, wannan ta fita, wannan ta ja ta nan, wannan saurayin salamu alaikum, wannan kwankwan, wani ma bubbuga muku bayan salamu alaikum, salamu alaikum. To shi yasa kaga na zauna nake tunani. Gidan yayi Sha'u kuwa babu wani motsi da wata ta isa ta yi a gidan nan ba shi ya ba da umarni ba. Kaga matarsa tun da nake da ita wallahi ban taɓa ganin leƙenta ba. Bare yanzu Baraka da take cikin gidan nan yaya faɗin da hali ƙuda ba zai gifta ba a tsakiyar sansanin gidansa. To wannan halayya ta yaya shine ta burge ni. A zuciyata da raina ba na son Baraka ta dawo cikin gidan nan, na fi son zamanta a wajen yaya na yi Sha'u. Amma dai fa abin da ka gani.
To haka aka wata kan Zuwaira, wani lokacin in kika yi wata maganar sai in ji hankali na ya ƙara aminta da ke. Yadda kike nuna kulawa a kaina da ƙan wannan tawa. Yanzu wannan maganar me abin ɓoye ta? Ai ki fito da magana wacce kika san za ta yi mana amfani. In dai wannan ne ni na goyi baya, tunda in ta zauna a nan ɗin me za ta min? Har a samu wasu shakiye su rinƙa biyo ta gida, gara ta zaman ta a can hankalin mu kwance, ba ma wanda ya san tana can bare ya je inda take ko?
To yaya Zula dai ne. Ni fa wannan magana da na faɗa ba wai na faɗe ta ne haka ka yanke hukunci sakaka ba. So nake ka zauna kai tunani, ba ma wai sai ta zauna a can ɗin ba ma. Ta ma dawo nan ma ta zauna kawai yaya.
Zuwaira, ta dawo ta min me? Ai maganar ki an riga an yanke. Can za ta koma. Kar ma ta kuskura ta ce za ta dawo min nan. Ta zaman ta a can za ta fi samun kulawa.
To, ma Baraka sakaka.
Wato Zuwaira, dama shine abin da ya sa yarinyar can ba ta son zama a gidan can, bini bini ta ce ta dawo?
Ai bari in gaya maka, idan abin da ta tsana shine can, ta fi son ta zo nan ta bararraje.
A'a, kwantar da hankalinki, ai yanzu na samu kiɗinta a hannu, maganin ta zan yi. Can za ta je ta tare. Ba ma za ta zo nan ɗin ba bare wani shakkiyin ya ganta ya biyo baya.
A'a, ka dai shawara.
Ki yi haƙuri, ban san cewa na yi miki laifin da kike min wani mummunan kallo ba.
Kike cewa in tafi in fasa kwana a nan ɗin.
Bayan kuma a baya ke kika ce kina da buƙatar kwana na a nan tun kafin wannan lalurar ta same ki. Baraka kenan. Wallahi ko ɗaya ban miki mummunar fahimta ba. Kawai dai na fuskanci kamar a takura kike. Ko kwanan da aka ce ki dinga yi ne ana takura miki, shi sa na ce ki koma gida. Amma har ga Allah, kamar yadda na ambata miki tun farko kin shiga raina. To da gaske nake. To amma kin san duk abin da manya suka hango, yaro ba zai taɓa hangowa ba.
Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Amma yanzu me yasa kika dawo?
Takura aka san haka za su yi jinya.
Ni ne na ce Baraka ta dawo nan gidan.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto.
Sabida na damu da damuwarki, na damu da rashin lafiyarki, na damu da halin da kike ciki. Kwanciyar hankalinki shine kwanciyar hankalina. Natsuwarki shine natsuwata. Jin daɗinki shine jin daɗina. Ba zai yiwu a bar gidan nan ba kowa ba sai ke kaɗai. Wani abin ya zo ya faru, ina zan saka kaina? Ba na nan ina wajen sana'ata. Zaman yarinyar nan a gidan nan shine farin cikina. Zaman yarinyar nan a gidan nan shine abin da ya fi dacewa, shine muhimmin abu ta zauna a cikin gidan nan. Shine nake cikin annishuwa da farin ciki. Yaya za a yi ta koma ba tare da ta ƙarasa aikin da ta zo yi ba? Ba zai yiwu ba. Sabida haka ta zo ta ƙarasa abin da ta zo yi. Yadda ta kinkimo ki ta fito da ke ta ajiye ki, to haka za ta kinkime ki ta komar da ke ciki. A ɗora daga inda aka tsaya.
To shikenan, ba matsala. Mu je.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba mai sancin amana.
Islam, kina nan? Ana nan ana abin da aka saba? An kama sana'ar. Kina nan kin sa wa kanki damuwa, kullum baki da aiki sai tunani Islam. To kin gani dama abin da ya kawo ni, abin da ya dame ni ne na zo mu yi magana akan shi. Ba wani abu ba.
Ina jin ki, Umma.
Ai zan gaya miki ko menene tunda na ce na zo ko? Abin da nake so in sani shine, so nake in sani, ina fata dai biki taho da komai daga gidan mutumin nan ba. Ma'ana baki da wani ciki a jikinki ko? Saboda ko mun yi magana Alhaji da Moriya ya ce zai zo. Satin nan mai shigowa insha Allahu zai dawo daga ƙasar waje da ya tafi. Kuma in ya zo yana so ya zo ya ganki ku haɗu ku tattauna. Shine yasa na zo na same ki.
Umma, ni da cikin ne da ni ma ai da na gode wa Allah. Saboda duk wata mace mai ciki iddata baya karewa sai ta haifi abin da ke cikinta. Don na san zuwa wannan lokacin Allah zai sassauta zuciyarki. Ki yadda na koma gidan mijina.
Au, za ki koma gidan mijinki? Kina nan dai akan bakanki. Biki fitar da shi a zuciyarki ba, bai fita a ranki ba ko? To ai kin san halina, in dai ni ce ai ba sai an gaya miki ba. Kin san wace ce uwarki. Yawwa, idan ma cikin ne da ke ni sai na sa an kwankwale shi an cire shi.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabu.
An fitar da shi in ga tsiyarki, in ga meye ya rage tsakaninki da ke da ukashin naki da kika liƙewa. Ke da yake ba kya neman hutu a rayuwarki. Kowa yana son hutu yana so ya huta amma ban da ke. Wa ya ƙi ƙaruwa a duniya? Yi? Da har ke ina nuna miki kullum ina ce miki ga inda za a yi ke kina bauɗe min hanya kina cewa ba nan zaki ba. To kin san Allah, Islam, wallahi ki kiyaye ni. Kada ki sake mutumin nan ya zo ya dawo ya zo zai ganki ki nemi ki ɓata mai rai. Wallahi idan kika yadda kika ɓata wannan mutumin rai a wannan karan Tun kina budurwa bawan Allah ne yake bibiya ki, yake son ki. Har yanzu bai haƙura ba. Shine ke kike ganin ba za ki so shi ba ko? Saboda kin nace wa wancan ɗan wahalar. Mai riƙe da takarda da biro, kullum yana riƙe da alli a hannu.
Yanzu Umma, tsakani da Allah, me yasa ba kya son Okasha? Ba dai talauci ba ne? Kaso 2 bisa 3 a wannan duniyar, Umma, waɗanda suke jin daɗin zaman gidan miji talakawa ne. Waɗanda aka gano sun fi tsawon rai a wannan duniyar, Umma, talaka ne.
To na rantse da Allah, idan ya zo gidan nan kika nemi ki bata mishi rai, kika baran min da gari a wannan lokacin, wallahi sai ne miki tsinannen duka. Dama daga ni sai ke a cikin gidan nan. Zama zan yi akan ki, ki ji yanda na shekara numfashi sai dai ta ƙaunu. Kin ji na gaya miki. Yawwa. Allah ya raba mu da talauci, Allah ya raba ni da shi, dan Annabi ma cewa ya mu nemi tsari da talauci.
To Umma, a wani hadisin aka ce haka?
Ko ma a wani hadisi ne dai naji, ke ma kuma kin sani kuma na haddace shi ne. Ba za dai ki gaya min wata magana ba. Yawwa. Magana za ki gaya min? Ye?
Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Timoti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshaƙiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.